بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحبه ومن والاهم إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Cikin hukuncin Allah maɗaukakin sarki za mu ci gaba a cikin littafin Manhajus Salikin wa Tawdihul Fiqh fi Din, littafi wallafar Sheikhul Allama Abdurrahman ibn Nasir As-Sa'di rahmatullahi ta'ala alaihi, wanda muka saba karantawa a cikin wannan masallaci na Juma'a na tunawa da Malam Abubakar Mahmud Gumi, Allah ya ji kansa da rahama, malamin sunna a wannan ƙasa ta mai albarka, masallacin da yake nan unguwar Kasuwar Kaji a garin Azare ɗin jihar Bauchi, a duk almuru na Talata. Yau muna 22 ne ga watan Jumadal Akhira, shekarar hijira 1443, wanda ya zo daidai da 25 ga watan 1 miladiya shekara 2022. Muna karatu ne, idan 'yan uwa ba su manta ba, a cikin littafin zakka. Yau za mu tashi akan gabar da malam ya ce, wa amma urudu tijarati wa huwa kullu ma u'idda lil bai'i wash-shira'i li ajali ribhi, fa innahu yuqawwamu idha hala al-hawlu bil ahadh lil masakin min dhahabin wa fiddatin, wa yajibu fihi rubu'ul ushr. Idan ba a manta ba, muna kan gabar karatu ne dangane da nau'ukan dukiyar da zakka take wajaba a cikinsu. Malam ya kawo mana dukiya ta dabbobi, ya kawo mana dukiyar amfanin gona, ya kawo mana batun dukiya ta kuɗi, karansi. Sannan kuma yau zai kawo nau'i na huɗu, wanda dama su ne nau'ukan dukiya da zakka take wajaba a cikinsu. Nau'i na huɗu, urudu tijara, su ne kayan kasuwanci. Shi wannan kayan kasuwanci yana nufin dukkan wata dukiya wacce musulmi yake hada-hada ta kasuwanci da ita, ya saya ya sayar. Sawa'un wannan dukiyar tana daga cikin dukiyar da ta gabata ana mata zakka, kamar mai hada-hadar dabbobi, ko tana cikin dukiyar da ko amfanin gona, kamar mai kasuwar hatsi, ko ɗan canji ne, as-sarraf, wadda yake hidima ce, wato wadda yake hada-hada da ta canjin kuɗi, ya sayar da kuɗi da kuɗi, ya sai da kuɗi ya sai kuɗi, ya ba da kuɗi a ba shi kuɗi, wannan shine ɗan canji. To dukkan wanda yake hada-hada ta saye da sayarwa, ko ta irin wannan dukiyar wacce misali ya gabata a baya cewa zakka tana wajaba a cikinsu, amma wanda yake hada-hadarsu na kasuwanci, to zakkarsa zakkar kuɗi ce. In kasuwar dabbobi yake, zakkarsa zakkar kuɗi ce, ba ta dabbobi ba. Tunda mun yi karatu a babin karatun dabbobi, zakkar dabbobi, cewa sai dabbobin da aka tanade su don kiyo da hayayyafa.
Don haka dabbobin kasuwa wadda yake harkar shanu ko harkar tumaki da awaki, za mu ɗauke shi a matsayin wato attajiri ne, ɗan kasuwa. Don haka idan zai yi zakka a dukiyarsa ta jarin dabbobi, zakkar kuɗi zai yi, ba zakkar dabbobi ba. Haka wadda yake hada-hada ta hatsi, duk da akwai zakkar amfanin gona, amma yanzu wannan hatsin ai ba shuka shi ya tsiro ya girbe shi ba, sayan sayayi zai sayar ko saye yake yana sayarwa. Don haka yanzu zakkarsa zakka ce ta kuɗi, ba zakka ce ta hatsi ba. Shi kwa dama ɗan canji, dama harkarsa ta kuɗi ce. Tunda harkarsa ta kuɗi ce, to zakkarsa zakka ce dama irin ta kuɗi. Dama da mai kuɗi a hannu cash lakada, da mai hada-hada na kasuwanci da kuɗi, duk zakkarsu iri ɗaya ne. Amma mai zakkar dabbobi, zakkarsa irin ta dabbobi ce. Mun karanta irin abin da ake cirewa na hakkin zakka. Mai noma, zakkarsa irin ta noma ne. Mun karanta irin hakkin da ake cirewa na amfanin gona. Amma ɗan kasuwa zakkarsa irin ta kuɗi ce. Ko kuwa abin da mutum yake kasuwa da shi ɗin ba irin wannan nau'in dukiyar ba ce, a'a, wani nau'i ne na dukiya ko ma menene, matuƙar musulunci ya yadda a sayi wannan abun, ya yadda a saye shi. To idan jarin mutum ya kai zakka, to zakka ta wajaba a kansa a matsayinsa na ɗan kasuwa. Mun yi a baya cewa wato daga cikin amfanin gona akwai irin amfanin gonar da zakka ba ta wajaba a cikinsa, kamar tumatur, tattasai ko albasa. To amma sai aka samu wani shi arzikinsa kenan hada-hadar tumatur da tattasai, ɗan gwari ne, ya yi kuɗi a gwari, ya haɗa jari, da haka yana kai tirelar kayan gwari kudu. Za a ɗauki attaruhu kawai na kimanin miliyan 6 ko miliyan 7 a tirela ɗaya. Kar ku mun dariya, ban san harkar ba. Wani zai ce a miliyan 7 kawai attaruhu, saboda ba harkar ka bace. Ba kaga akwai jari ko? To ba zai ce ba a'a, ai babu zaka attaruhu. Sai mu ce maka a'a, ai ba yanzu ba maganar zakar amfanin gona ake ba, ai yanzu ana maganar zakar kasuwa ne, tunda kasuwancin attaruhu kake. To har abin da ba abinci ba, abin da kake kasuwancinsa, ko waya ko takalmi ko tufafi ko kayan gini, duk abin da kake hidimarsa wadda jarinsa ya kai nisabin zakka, to zakka tana wajaba a ciki. Da haka shi sa malam ya ce ya kawo wannan nau'i na dukiya, urudu tijara. Wa amma urudu tijarati, amma kayan kasuwa, ababen bujurowa don kasuwa. Sai malam ya ce wa huwa kullu ma u'idda lil bai'i wash shira'i, shine duk abin da aka tanade shi lil bai'i wash shira'i, dan sayarwa da saye. Mu a Hausa mukan ce saye da sayarwa. Abin da duk aka tanade shi na saye ne kuma na sayarwa ne, za ka saye shi kuma in ka saya ɗin na sayarwa ne, to wannan shi ake cewa kayan kasuwa. Kaga kenan abin da mutum ya saye shi ba na sayarwa ba, to baya ciki. Ko nawa mutum ya saye, ko nawa ne wannan abu, abin da mutum ya saye shi ko ya mallake shi kuma ba na sayarwa ba ne a ransa, bai ji a ransa cewa na sayarwa ba ne lokacin da ya saya, to wannan abun ba zakka a cikinsa. Sai dai in wannan abun dama zakka tana shiga cikinsa, kamar dabbobi, kuma sai ya saye su don su dinga hayayyafa, suka cika sharuɗan dabbobin abinan kiyo, to kaga wannan sai zakkar dabbobi ta shiga ciki. Ba na sayarwa ba ne, amma sun cika sharuɗan zakkar dabbobi, sai ta shiga ciki. Amma sauran kayayyaki, duk wani abu da ya saya, in dai ba na sayarwa ba ne, to zakka ba ta shiga cikinsa. Kaga kadara, abin da aka riƙe shi lilƙunya don kadara, ko gona ko gida ko mota ko fegi, Duk wani abun da mutum ya saya don kadara, kamar yadda aka saba a sai dukiya a yasar, wai saboda gudun ɓacin rana, ya jefar da gonaki, ya jefar da filaye, ya jefar da gidaje, ya jefar da kaza. To waɗannan duk idan ya tanade su ne kawai don kadara, don mallaka, tamalluk, abin da yake da shi a hannunsa tsabar kuɗi ne, idan ya ajiye su akwai tsautsayi, sai ya sai kadara sai ya jefar. To wannan ko sun kai nawa, da za a tattara su a ce sun kai miliyan 100 ko miliyan 1000, zakka ba ta shiga cikinsu. Hakan nan abin da mutum ya tanade shi don haya, yana da gidaje amma na haya ne, estate guda ya mallaka, amma estate ɗin nan gaba ɗaya gidajen haya ne, ba na sayarwa ba ne. To babu zakka a kan gidajen, saboda ba kayan sayarwa ba ne, kuma su ba amfanin gona ba ne, balle a ce akwai zakkar amfanin gona a kansu. Su ba dabbobi ba, balle a ce akwai zakkar dabbobi a kansu. Su ba tsabar kuɗi ba, balle a ce akwai zakkar tsabar kuɗi a kansu. Da haka babu zakka a kansu. Ko ya sayi mota ta jigila, foma ko trailer ko tractor, ya sayi wannan don ya duga ba da haya, ko a riƙa dako ana kaiwa waɗansu wurare ana samun kuɗi. To tun da wannan abin ba na sayarwa ba ne, to zakka ba ta wajaba a kan hakikanin abu, ba ta wajaba a kansa. Amma inda a ce dukiyar da abin yake kawowa ita tana kaiwa nisabi, yanzu misalin mai estate, a ce in ya haɗa kuɗinsa na haya da yake karɓa a shekara, kuɗin hayar sun kai nisabi kuma suna shekara bai kashe su ba, to zakka za ta wajaba a cikin kuɗin. Amma idan su ma wata hidima zai yi da su, ya karɓi kuɗin haya ne wata hidima, ya biya bukatu, makarantar yara, bashin asibiti, gyaran mota, canza wani abu a gida ya lalace, ƙara aure in ɗan arewa ne, da sauran abubuwa. Kuɗi suka lalace. To idan haka ne zai yi kuɗin su lalace, shikenan babu zakka akan gidajen, abinda suka bayar na dukiya kuma sun lalace, ba zakka a cikinsu. Ko kuma a ce mutum ne mai sake gina kuɗin su koma wani abu daban, in ya karɓi kuɗin hayar kuma sai ya je wani wuri ma sai ya gina gidan haya, sun nutse. In mai foma ne ya tara kuɗin foma sai ya sake sayan wata foma kai shekara, sai ta sake narkewa a cikin foma kuɗin. In mai tirela ne da ya haɗa ya haɗa ya haɗa, saura kaɗan shekara ta cika sai ya sayo wata tirela, sai suka sake nutsewa cikin wata tirela. Shikenan, sai dai kawai ya ji tsoron ubangijinsa ya ta yin sadaka. Amma zakka ta wajibi bata wajaba a kansa ba, saboda dukiyar bata cika sharuɗan da zakka za ta wajaba a kai ba. Ita dai wannan dukiyar da take kawo kuɗin ba ta sayarwa ba ce, balle a ce zakka ta wajaba a kan hidimarta. Abin da ta kawo kuma ba mai zama ba ne, balle a ce zakkar kuɗi ta wajaba a kansa, don bai cika sharuɗan zakkar kuɗi ba. Daga cikin sharuɗan zakkar kuɗi mun karanta sai shekara, sai ya shekara, sai sun shekara, to ba su shekara ba, sun tafi a wata hidima. Almuhim da malam ya ce abin da aka tanade shi don sayarwa da saye, to mu fahimci cewa kenan abin da aka tanade shi don kadara, don haya, don kwadago, wannan zakka ba ta wajaba akan wannan dukiya. Sai malam ya ce li ajalin ribhi, domin neman riba. To akwai abin da mutum zai saya don ya sayar, amma ba nufinsa riba ba. Kamar yaya? Yana faruwa. Mutum ya ce to bari dai yanzu tun da kaka'a ce, bari ya sayi riɗi buhu 10 ya ajiye, saboda zai yi auren 'yarsa a watan Sha'aban. In lokacin biki ya zo sai ya sai su sai hidimarsa, hankalinsa a kwance. Ba akwai masu irin wannan dabarar ba? Bari in sai fili na jefar, saboda wane zai tafi makaranta a watan Julai, kan lokacin ya zo min Ba ni da kuɗi. Kaga wannan filin na sayarwa ne fa, amma ba don riba ba. Wancan riɗin na sayarwa ne, amma ba don riba ba. Shi yasa ma aka sa masa lokacin sayarwan ma, wai lokacin yayi za a saye shi ko da riba ko ba riba, ajiyar kuɗi aka yi. To irin wannan niyya ta sayarwa, to ba ita ce irin niyyar da take wajabta zakka a cikin dukiyar kasuwa ba. Idan mutum niyyarsa ta sayarwa ba niyya ce ta cin riba ba, niyya ce ta yin wata buƙata da kuɗin, to wannan a zakka ba ta wajaba a cikin wannan dukiya. An gane ko? Don haka a matsayinka na ɗalibin ilimi, ka san wani ya sayi gona ta miliyan 3, wanda ya saye ta ne da nufin idan an buɗe biyan kuɗin kujerar hajji zai saya musu kujera shi da madam. A mai babban misali, zai saya babansa da mamansa kujera su tafi. To sai ya sayi gona katuwa ta miliyan 3 sai ya jefar. Yau ne gobe ne za a buɗe kujera, korona ta hana. Gona tana nan. Shekara ta sake zagayowa, yau ne gobe ne za a buɗe kujera, korona ta hana. To kai yanzu baka ce masa kai kayi zakar gonar nan ko bana tunda ta sayarwa ce? Za mu ce maka a'a, ai bata cika sharuɗan kayan sayarwa ba, a kayan sayarwa wadda zakka take wajaba a cikinsu ba. Saboda me? Saboda ai kayan sayarwa wadda zakka ke wajaba a cikinsu shine kayan da aka tanada don sayarwa na riba. Amma wannan ya tanada ne don ajiyar kuɗi don sayarwa na buƙata. Wala Allah lokacin sayarwan ba lallai ya san miliyan 3 ba, kuma in bai samu ukun ba zai karɓa, tunda buƙatar wannan lokacin yake so ya biya. Da haka irin wannan kayan sayarwan ba shi muke nufi ba. Zama kayan sayarwa ne wanda mutum ya tanade shi don cin riba. Akwai wasu mutane za ku ga, akwai wasu mutane da Allah ta'ala ya musu wata baiwa, su komai nasu na sayarwa ne. In ka ga agogo a hannunsa, ce kai wannan agogo naka ya kyau, sai ce nawa ka saya? In motarsa ce, ya ce nawa ka saya? Yanzu sai in kwashe kayana in karɓi kuɗina, yi shirgi na sai in cire in baka makulli. Amma fa shi ba ya sai ta don sayarwa ba ne, kuma ba sai da mota yake ba, ba sai da agogo yake ba. Ko waya sai gani ka ce kai wannan waya taka ta yake, ce nawa ka saya? Ce a ka san muna komai namu ai. Wannan wata baiwa ce ta musamman Allah ya wasu. To irin wannan ba za a ce masa ɗan kasuwa ne zai yi zakka ba. Don haka da malam ya ce duk dukiyar da aka tanade ta don saye da sayarwa li ajalin ribhi, domin cin riba, ina ga mun fahimci mai ake nufi. Domin amfanin ta'arifi ihtirazat, abinda duk ake gudun ya shigo cikin ta'arifin sai a kore shi, sai za a tare shi. Da haka shi ana yin definition ne domin a tsantsance maka haƙiƙanin abu, a hana shigowar wani wanda ba shi ba ciki. To shi sa duk abin da za a faɗa, za a faɗa ne don a tunkuɗe wani abu kar ya shigo ciki. Malai ce fa innahu yuqawwamu idha hala al-hawlu. To shi wannan kayan kasuwar inda ya cika wannan sharuɗan na sayarwa ne kuma don cin riba, fa innahu yuqawwamu idha hala al-hawlu. Idan shekara ta kewayo, kaga shi ma sharaɗin zakkarsa sai shekara ta kewayo. Idan shekara ta kewayo masa, ka kaddara wannan jari naka lokacin da ka shiga wannan hidima, jarin ya kai nisabi. Yunkurin farko ka fara da miliyan 3, yanzu dai miliyan 3 ta kai nisabi, ta haura ma. Yunkurin farko ka fara da miliyan 3, ka saya, ka sayar, ka saya, ka sayar. Shekara ta kewayo, da ka buga lissafi abin da yake hannunka da abin da yake shago, Sai ka ga miliyan ɗinka 3 tana nan har ma ta ƙaru. To yanzu kenan jarinka, kasuwancinka ya shekara. Tunda ya cika nisabi kuma ya shekara, to zakka ta wajaba. To idan zakka ta wajaba, fa innahu, idan shekara ta kewayo masa, fa innahu yuqawwam. Malam ya ce to za a yi masa kima. Me ake da za a yi masa kima? Shine ita kima wani lissafi ne na hukunci, ba na hakika ba. Domin dukiya ta saye da sayarwa tana da kuɗi kala uku. Kuɗi na farko, kuɗin da aka saye ta. Kuɗi na biyu, kuɗin sayarta. Kuɗi na uku, kuɗin ƙimarta wadda ake ƙaddara shi kuma. Shi ƙaddara shi ake kuɗin ƙima. Shi kuɗin sayota haƙiƙa ne, tunda an ƙirga an cashe an biya. Kuɗin sayar ta haƙiƙa ne, tunda an sayar. An saya miliyan 3, an san miliyan 3 ne kuɗinsa. An sayar miliyan 3.5, an san miliyan 3.5 ne. Wannan saye da sayarwa kenan, suna da haƙiƙa. Tsakiya kuma shine hukunci. Shi kuma wani dalili yake sa a yi shi. Ko dai irin wannan al'amarin ya taso, zakka. Za a ba da zakka, za a yi zakka, tunda ba sayarwa za a yi ba yanzu. Kuma ana so a san a ɗauki lissafi, dole sai da kima. Yakan faru irin wannan idan za a raba gado. Yakan faru irin wannan idan dukiya ta salwanta kuma biyanta ya zama dole. Dole sai dai kima. Don haka ita kima wani lissafi ne da ake samun masana ƙwararru a wannan ɓangare su zo su duba wannan al'amari, sai su yi masa kuɗi da ya dace da shi. So ba za a yi la'akari da lokacin da yadda aka saye shi ba, ba za a yi la'akari da yadda za a sayar da shi ba. Da me za a yi la'akari? Za a yi la'akari da halin da ake ciki a lokacin, da yanayin wannan kayan, da kuma halin da ake ciki a wannan lokacin. Shine yuqawwam, ƙimarsa za a yi. Da haka idan kana da kaya na kasuwa, ka siyo kayan suna nan baka sayar ba sai lokacin zakka yayi. To idan aka zo, shin za a karɓi rasidinka ne na da ka siyo a tara total na lissafi, ko kuwa za a ce nawa kake sayarwa? Yanzu mai karɓan zakka daga hukuma ya zo shi ya tsaya a shagon, waya ce, ana magana wayoyin shagon ka za a yi lissafi, sai ka sayar da guda ɗaya naira 75,000. To shi mai ɗaukar lissafin zakka baya cewa ok, to nan duk 'yan 70 75 ne kenan za mu ɗauki lissafi. A wannan yanzu yadda aka sayar ne, ai a iya zuwa a saya, wani ya matsa a sayar masa da uku, wani ya matsa a sayar masa 70 daidai ma, ko an ga idon kunya. Wani kuma ya zo yana babbaza riga, eh, bai wahala ba wajen neman kuɗi, a wanke shi, ai zai yiwu. Don haka kai yanzu za a yi amfani ne da kima. Yanzu wayan nan a wannan lokacin, a irin wannan lokacin, wani irin farashi ne ya dace da ita wanda duk lalacewa ba za ta yi ƙasa da haka ba, kuma sannan inda za a saye ta hakan ba a cuci mai ita ba. To sai a fitar da kima. To da wannan za a yi lissafi. Shi sama ce yuqawwam. Gona ce ka saya ta sayarwa, kuma lokacin zakka yi baka sai da ita ba, to sai a je a duba ta a kimarta. Ba kuɗin da ka saye ta za a yi kimar ba, ba kuɗin da kake buri za ka sayar ta za a ɗauke shi a matsayin kima ba. Masana su sun san me ya kamata su ce za ta yi. Na fata an fahimta. Akwai ƙwararru akan al'amarin kima, masu kimar mota wani lokacin da ka gansu kamar mayu, amma na tallan mota. Sau don ka kai mota wajen ɗan mota da ya san mota, idan ya yi mata kuɗi, duk yanda ka tafi sai ka ji abin kamar tsafi.
Eh to kuma shi tsafi dama kala kala ne, akwai na aljanu, akwai na wayo, akwai na ƙwarewa, akwai na baiwa. Ba manzara sallama ya ce magana ma da a cikin magana ma akwai sihiri ba? A to ai dama duk wani abin da za a yi shi wanda zai canza maka yanayinka ko da na tunani ne, yana nau'i ne na sihiri. Shi ma sihiri ba tasiri yake ba, baka san dalili ba zai yi tasiri. Haka magana mai tasiri baka san dalili ba ta ma tasiri. To a ma'ana tana da ma'ana irin ta sihiri. To akwai waɗanda suke 'yan baiwa a sana'arsu kamar matsafa. To idan mutum yana da ƙwarewa akan irin wannan, ana yadda da shi sai ya ba da kima. So 'yan kasuwa masu shaguna da masu rumfuna da masu suto-suto da sauran waɗanda suke da hada-hada ta abina, dukka idan sun tashi yin zakka ta wannan hanyar suke zakkarsu, ta hanyar kima. Akwai dukiyar ma da ba zai yiwu a dube ta ɗaya bayan ɗaya a yi mata kima ba. Yanzu irin shagon da muke ce masa kanti, provision, kayan yau da kullum, kayan masarufi ne yau da kullum, kayan trader. Idan shago ya kai shago ya cika dankan shi, za ka zo kowane cingan sai an faɗo, sai an yi masa kima, kowane minti sai an masa kima, kowace madara sai an mata kima, kowane kaza. Amma ka samu masana ƙwararru suka duba, suka dube shi, sai su yi masa kima, kayan nan shagon za su yi kaza. To shikenan, in ƙwararru ne akan haka, insha Allahu ta'ala ba zai shawa hakan ɗin kai ba. Ma'ana ba zai gaza ba gazawa mai muni, ba zai kuma ɗara ba ɗarawa mai muni, ko da dai za a iya samun gazawar ko ɗarawa, wannan kuma zai cutar ba a shari'a. Domin akwai cinikin jusafi a shari'a, akwai abin da ake cinikinsa da awu na mudu, akwai abin da ake cinikinsa da awu na nauyi, akwai abin da ake cinikinsa da awu na lamba tape, akwai abin da ake cinikinsa da irgawa, akwai abin da kuma duk ya fi ƙarfin waɗannan, sai dai a kalle shi kawai amar kuɗi. Shine cinikin juzaf. Shari'a kuma ta yarda da shi, matuƙar an samu masana abin za a samu adalci insha Allah ta'ala. Da kayan kasuwa kimanta su ake lokacin zakka. Malam ya ce bil ahadhi lil masakini min zahabin wa fiddatin. Idan an tashi kimar, za a yi kimar ne bil ahadhi lil masakin, kima mafi rabauta, mafi rabauta ga miskinai da za a ba su zakkar. In an tashi kimar, za a yi la'akari da wanda za a ba wa su ne miskinai, ba za a yi la'akari da wanda za a karɓa a wajensa ba ne. Na idan tashi kima, za a yi kima da mafi rabauta ga miskinai. Amma me ake nufi a nan da mafi rabauta ga miskinai? Mala ce min zahabin wa fiddatin, na zinare ko na azurfa. Na yawa, idan za a yi kimar, da me za a kimanta? Ai za a kimanta ne da zinare ko da azurfa. Da muka zo magana akan zakkar kuɗi, idan ba ku manta ba, mun yi magana akan cewa zakkar kuɗi, nisabin zakkar kuɗi yana farawa ne daga dinari 20 idan wannan kuɗin zinare ne, daga dirhami 200 idan wannan kuɗin azurfa ne. Sai ya zama zinare da azurfa, dinari da dirhami, sai suka zama su ne tushen awon, tushen kimanta kowane kuɗi. Don haka idan kuɗinku naira ne, manzan Allah sallallahu alaihi wasallam bai faɗi yawan naira a matsayin nisabin zakka ba, bai faɗi yawan riyal ko dala a matsayin nisabin zakka ba. Yawan dinari ya faɗa, dinari 20. Yawan dirhami ya faɗa, dirhami 200, ba na uku. Don haka yanzu mai naira idan zai yi zakka, sai dai ya koma wa dinari 20 ko ya koma wa dirhami 200 don ya san matsayin yawan nairarsa. Jama'a, an gane? Don haka to abinda malam yake nufi da wannan karatun shine, to idan an tashi kimar kayan shagonka ko kayan kasuwarka, to a buga kima da farashin da zai fi wato taimakawa miskinai.
Farashin da zai fi taimakawa miskinai. Idan har gina lissafin akan dinari shine zai fi ba da gwaɓi, to sai a gina lissafin akan dinari. Idan gina lissafin akan dirhami shine zai fi ba da wato abu mai yawa, to sai a gina akan lissafin dirhami. Abin ya ƙara fitowa. Idan aka ce yanzu wannan kayan shagon naka ya kai 2,100,100, sai aka buga shi da dinari 20, sai aka ga dinari 20 yanzu a ƙimar dinari 20 abin da yake zama, abin da yake wajaba a zakka shine 1,100,900. Misali nake bayarwa ne, a naira 1,100,900 shine yake daidai da dinari 20 a lissafin a ƙimar dinari. Da muka buga a lissafin dirhami kuma, sai muka ga a lissafin dirhami kuma naira zakka ba ta wajaba akan naira sai idan ta kai 1,200,300 a lissafin dirhami, domin sukan bambanta. Ko yanzu idan kana bibiyan social media, musamman waɗanda suke mai da hankali akan abin da ya shafi kima, akwai kimar dinari wanda ita tafi yawo da yawa, akwai kimar dirhami silver, ita ma tana nan amma ita yawanta kaɗan ne. To duk sanda kaga posting na kimar dinari, in kaga posting na kimar dirhami, za ka ga nisabin ya bambanta. To idan muka ga cewa idan mun buga da kimar silver, idan mun buga da kimar dirhami, abin da zai faru shine wannan shagon naka bai kai zakka ba. Amma idan mun buga da kimar dinari, shago ya kai zakka. To hukuma da me ya kamata ta yi la'akari? Da dinari kenan. Shine karatun malam, bil ahadh lil masakin, abin da zai fi taimakawa, zai fi rabautar da miskinai, min zahabin wa fiddatin, tsakanin zinari da azurfa. In lissafin zinari ne zai taimake su samu zakka, da shi za a yi amfani. Idan lissafin dirhami ne shi zai taimake su samu zakka, lissafin dirhami za a yi amfani da shi. Shi yasa wani lokacin al'amarin zakka, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya karantas, al-khulafa'ur rashidun suka tafi akai, al'amarin zakka yana buƙatar hukuma. Ba kowa ne al'amarin zakka aka bar shi da al'amarin zakka a hannunsa zai iya yin abin da ya dace ba, zai iya yin abin da ya fi so ne. Ba kowa ne yake da ƙarfin halin da zai abin da ya dace ba, amma ana samu wadda suna da ƙarfin halin yin abin da ya dace saboda sun gamsu cewa ba kayansu ba ne, hakkin zakka sun gamsu ba nasu ba ne, kuma sun gamsu cewa ƙazanta ce su a gare su, kuma sun gamsu cewa wajibi ne na Allah ya ɗora musu. Akwai da sun yarda da wannan, don haka in sun riga sun ware shi to ba sa ƙara mai da hankali a kansa, suna yin abin da ya kamata. Akwai waɗanda kuma suna marmarin masu yi ne. Kaga mai marmarin yayi aka ba shi damar ya zaɓi lissafin zinare ko na azurfa, kuma ɗaya akwai zakka ɗaya babu zakka, kaga zai zaɓi wanda zai yi zakka ne saboda yana da kwaɗayin yayi. To amma galibi za ka samu irin wannan sai hukuma ce za ta iya tursasa mutum. Ka buga lissafi kai da kanka, ka ga lissafin dinare, ka buga Maiduguri aka turo maka lissafin dinare, ka buga Kano aka turo maka nisabin dirhami, sai ka auna sai ka ga au, ashe in ka bi ta dirhami ma fa zakar ma bata wajaba ba. Don Allah idan kai ne a ƙashin kanka za ka yi hukunci wa dukiyarka, me za ka yi? Galibi za ka samu cewa zai ce a to ƙarshe fa abin sai baɗi, ƙarshe haka zai ce. Amma idan sa'i ne fa mai karɓan zakka ya zo da nisabinsa, dama da lissafinsa a hukumance ya zo da shi, masu kima suka faɗi kimar shagonka, ya duba lissafinsa da ke diyari ya gani, sai ya ga lissafin dirhami ba zakka, lissafin dinari akwai zakka, sai ya ɗora ka akan lissafin dinari kawai, ko ka ki ko kaso. To shine nan da malam ya ce bil ahazzi lil masakini min zahabin wa fiddatin. In an tashi kimar to za a yi la'akari ne da kima mafi rabauta ga miskinai, Ko zinare ko azurfa. Wa yajibu fihi rubu'ul ushr, abin da yake wajaba a ciki shine rubu'in ushri, wato 1 bisa 4 na 1 bisa 10, wanda mun yi magana a kashi ne zakkar kuɗi, 1 bisa 40 kenan, irin zakkar kuɗi. Ita zakkar kayan kasuwa, wato idan mun yi la'akari da wasu sharuɗa, za mu ce tana da wasu sharuɗa kafin ta wajaba. Sharuɗan sun kai kamar guda huɗu. Na farko, ya zama wannan abin da kake kasuwanci hada-hada da shi, shari'a ta yadda da saye da sayarwarsa. Abin da shari'a ba ta yadda a yi saye da sayarwarsa ba, a kasuwancinsa ba, kamar kare, kamar giya, alade, wannan hada-hada taka haramtacciya ce. Da haka ba maganar zakka a ciki, domin haramtacciyar dukiya ce. Inna Allah ta'ala tayyibun la yaqbalu illa tayyiban. Allah madaukakin sarki mai tsarki ne, baya karɓa sai mai tsarki. Na biyu, ya zama ya mallake shi ta hanya daga cikin hanyoyin mallaka a shari'a, ko saya yayi, ko kyauta aka bashi, ko gada yayi, ko sadaka aka bashi, ta wata hanya daga cikin hanyoyin da shari'a ta yadda mutum ya mallaka. Idan ba mallakinka ba ne, to babu zakka a ciki, ba zakka cikin dukiyar da ba mallakarka ba ce ba. Sannan mallakar dukiyar kasuwa ba sai ta hanyar saya ba kaɗai. In kun kula a ta'arifi, mala ya ce saye da sayarwa. Wannan la'akari ne da hada-hadar kayan sayarwa, galibi saye ake a sayar, amma kayan sayarwa zai iya zuwa maka ba tare da saya kai ba. Ka iya gadan shago, ka gaji kanti, ka gaji trader, kuma ta kai nisabi. To ko da babanka yana zakka, yanzu da ka gaji wannan shagon, to sabon lissafin zakka za a koma, saboda mallaki ya canza, sai ya shekara. To amma in shekara ta yi za ka yi zakka, ba za ka ce ba a'a, ai ba saya na yi ba, tunda ba saya na yi ba ai kaga babu zakka kenan. Za mu ce maka ai ka mallaka kuma za ka sayar ne, kuma kana sayarwa, shikenan. A sannan na uku, ya zama ya yi niyyar sai da shi lokacin saya, lokacin mallakar ya yi niyyar na sayarwa ne. Idan ka sai abu ba da niyyar sayarwa ba, ko ka mallake shi ba da niyyar sayarwa ba, to ko da ya kai nisabi a lokacin da ka saye shi, hukuncin zakka ba zai hau kansa ba sai lokacin da ka yi niyyar sayarwa. Ka sayi mota don niyyar hawa, kana hawa sai da kai wata 8, wata ran da daddare kawai sai ka yanke shawara, kai gaskiya ya kamata ka shiga hada-hada sai da motoci, da haka gobe kawai za ka sa motar nan a kasuwa, kuma in ka sai ta za ka sai wata, za ka ci gaba ne kawai. Sai ka yanke wannan shawarar, kuma washe gari ka sa ta a kasuwa ka ci gaba daga nan. To lissafin zakarka zai fara ne daga lokacin da ka ƙudiri aniyar fara kasuwancin, ba daga lokacin da ka mallake ta ba. Sannan na huɗu, shekara ta zagayo. Shekara kuma tana zagayowa ne daga lokacin da lissafin zagayowar shekara yana farawa daga lokacin da ka ƙudiri aniyar hada-hadar kasuwanci. Shi ma kamar zakar kuɗi ne, sai shekara in ta zagayo tukunna. To wannan kenan dangane da zakar kasuwa. Sai malam ya ce wa man kana lahu dainun wa malun la yarju wujudahu kalladhi ala mumatilin aw mu'sirin la wafa'a lahu fala zakata fihi wa illa fa fihi zakatu. Malam ya ce wa man kana lahu dainun, wanda yake da bashi, wa malun, da wata dukiya, la yarju wujudahu, wanda baya tsammanin samuwarsa, yana bi bashi Ko yana da wata dukiya ta salwanta har ya fidda tsammanin samuwarta. Kallazi ala mumatilin, kamar wanda yake da bashi akan mai jan rai. Irin mutane masu jan rai ɗin nan ba sa son biyan bashi. Mumatil shine mai jan rai. Manzo sallama ya ce matlul ghani zulmun, jan ran mawadaci zalunci ne. Yana da wadatar da zai biya bashin amma yana ta jan rai, to wannan zalunci ne. To ya ba da bashin, amma wanda ya ci bashin nasa mumatili ne, mai matsalu ne, au mu'sirin, ko kuma matalauci ne, ya ci bashin amma fa ba zai iya biyan wannan ba. Kai ma da ka bashi bashin ka san ba zai iya biya ba, hauta haushi yadda ba zai iya biya ba. La wafa alahu, ba shi da hanyar da zai biya bashin kwata-kwata, kai ma ka sani. Fala zakata fihi, to irin wannan dukiya ba zakka a cikinta. Kawai irin bashin da ka ja Allah ya isan nan ya fi ƙarfinka. Ko bashin hukuma, ai ta gara fayil, ai ta tura fayil, wani lokacin ma a neme shi a rasa. To irin wannan baka san ranar fitowar dukiya ba. To ko akan individual, wani mutum sananne, ko akan hukuma, ko akan wani kamfani, ko akan wata ƙungiya, ya zama yana da wahalar fitowa wannan bashin. To irin wannan bashi, ko akan talaka da kasancewa ya talauce talaucin da ba zai iya biyan ka ba, to wannan dukiya irin yadda ka cire ta a rai baka san ran samunta ba, to haka babu zakka a cikinta a lokacin da ka zo yin zakka. Abin da ya sa na ce a lokacin da ka zo yin zakka, saboda jumhurin malamai sun tafi akan cewa akwai zakka a kanta a lokacin da ta dawo. Sai dai an samu saɓani kan cewa wace irin zakka za ka mata. Wasu suka ce zakka tana wajaba a kanta amma ta gaba. A lissafinka na gaba na zakka in za ka yi sai ka haɗa da ita, amma baya ya wuce. Wasu haka suka ce. Wannan zancen ba shi da inganci. Wasu suka ce akwai zakka a kan wannan dukiya, amma zakka ɗaya za ka yi na shekarar da ta shuɗe, ko da shekarun sun kai 10, zakka shekara ɗaya za ka yi. Da haka idan miliyan 4 ce ta lalace, ka fidda rai a kanta, ka zo kai ta yin zakka ba ka saka ta a ciki, har sai wata rana bayan shekara 10 sai ta fito miliyan 4. To ita za ka keɓe ta ka mata zakkarta sau ɗaya na abin da ya shuɗe, ka kasa ta kashi 40, dubu nawa zai zama, ko 100 ne, sai ka ɗauka ka bayar, shi ne zakkar wannan miliyan 4. Magana ta ƙare. Wannan zancen shi ne fi inganci. Amma batun cewa akwai masu cewa za ka dinga la'akari da ita kana yin zakka, wadda malam ma ya saba wannan zancen. Wai idan kana da miliyan 4 da ka fidda rai da ita, to duk shekara in ta yi, to ka sa ta a lissafi. 100,000 na miliyan 4 na za su shigo cikin lissafinka da za ka ba da zakka duk shekara. In an shekara 10, wannan miliyan 4 ta yi zakkar nawa kenan? Miliyan 1. Don Allah wannan ya yi daidai da shari'ar Allah? Saboda ya saba wa hankali. Miliyan 4 ka mata zakkar miliyan? Ba haka Allah ya ce ba. Don haka zance mai inganci, babu zakka a cikin wannan dukiya a lokacin da za ka yi zakka har sai ta dawo cikin mallakinka. Ma'anar babu zakka a cikinta zai ƙara bayyana da a ce mai wannan dukiyar zai mutu, sai bayan ya mutu sai aka dawo da wannan miliyan 4, to magada ba za su cire ɗarin ba ma. Saboda sai ta dawo maka ne sannan zakkarsu na shekara ɗaya ma ta waje ba maka, to ta dawo maka ba kai.
Don haka idan har suka dawo ba su same shi ba, ya mutu, to zakka ba ta waje ba, ta shekara ɗaya ma babu, sai a fuskanci shekara ta gaba. Mala ya ce wa illa fa fihi zakatu. Amma idan kuma ba haka ba, me ba haka ba? Shine bashin da yake bi ɗin bashi ne wanda bai cire rai ba, bashi ne da ya baiwa mawadaci zai iya biyansa, ko kuma bashi ne ma irin wanda mai biyan nasa ma yana son ya biya shi, shine bai damu a biya shi ba. Ce ni batun kuɗinka dai 100,000 da muka magana, sai ce ka in ka bani ma yanzu kashewa zan yi kawai, ba su sai na nema. To kaga ba ya zo zakka ya ce ai 100,000 tana wurin bashi ba. Sannan irin bashin da muke rayuwa da shi yanzu na wata-wata, irin bashin da muke rayuwa a cikinsa yanzu na wata, komi sai wata, komi sai wata, har shayi ma da an ce ana sha sai wata. Rumfunan shayi ma da littafinsu hard cover ana rubutawa, eh, Sadau Ibrahim ya sha na 150 yau, ana rubutawa sai wata, ya zo biya dubunsa 2,300. Masu tsire suna da littafi. To irin wannan bashi shi ne yau da kullum ne ai, musamman a yanzu ya zama al'ada ta wannan lokacin. Ba ina ɗaure mana gindimi ta yi ba ne, bashi yana da haɗari, amma dai ya zama kamar al'ada, ya zama ruwan dare. Duk ɗan kasuwa, duk mai sana'a dole ya haƙura, yana so baya so ya haƙura, yana rayuwa da haka. To irin wannan basussuka da ƙarshen wata za su dawo. Idan ka ba mutum 10, takwas za su mai so, biyu za su yi tsallake, za a ɗan samu gala. Wani zai ƙetare ya bar biyowa ta wajenka kuma sai bayan wani watan. To amma dai wata 2, wata 3 za ka samu cewa suna dawowa. Idan mutum bakwai a cikin 10 sun kawo wannan watan, ka sake ba wa wasu goman, wani watan sai ka ga cikin ukun can da ba su bayar wancan watan ba, ko dai duk sun maiso wannan watan ko biyu sun maiso, ɗaya ne ya rage. A haka ake rayuwar. To irin wannan ba su suka duk za a saka su a lissafin zakka, saboda ai suna nan, kuɗin suna nan, baka fidda rai da su ba. Shi sama ce wa illa, idan dukiyar ba idan bashin ba irin bashi ne da aka fidda rai ba, fa fihi zakatu, to akwai zakka a ciki, za a lissafa da shi. Da haka anan za mu fahimci, mun fahimci karatun bashi, malam ya raba mana shi gida biyu a babin zakka. Wannan babi ana ce masa babu zakati dain, babin da yake magana akan zakkar bashi. Malam ya raba mana shi biyu. Bashin da kake tsammanin dawowarsa, baka fidda rai da shi ba, ko a cikin wata ɗaya, ko a cikin wata 2, ko a cikin wata 3, kafin dai shekara zai dawo, dukiyar da haka take juyawa, wannan za ka haɗa lissafi da kayan da yake ƙasa, da kayan da aka tafi sayo kaya, da kuɗin da yake shago, da kuma kuɗin da yake hannun bashi, irin wannan bashi duk da wannan za a lissafa a yi zakka. Sannan da bashin da kuma ka fidda tsammani, ko dai saboda yana hannun mai jan rai, ko kuma yana hannun da ya fi ƙarfinka ba yadda ka iya, ko kuma yana hannun wanda kai ma ka gamsu cewa ba shi da halin biyanka. To shi irin wannan sai kai kwandemin ɗinsa sai ran da ka gan shi. Amma ran da ka gan shi za ka yi masa zakar mai shekara ɗaya, sawa'un shekara ɗayar ya yi ko ku ya yi shekaru da yawa kafin ya dawo wannan bashi. An gane bambancin ba? Akwai wasu abubuwa guda biyu ƙarƙashin wannan da nake so mai magana a kansu. Shin ya wadatar wa mutum a matsayin zakka ya yafe wanda yake bi bashi a matsayin zakka? Abin nufi shine mutum ne yana bin wani bashin naira 150,000 misali, sai zo yin zakka. Kuma da ya zo yin zakka ya fidda ran wannan 150 ɗin a wajen wancan, ya tabbatar ba zai iya, ya samu karaya ko an kore shi a aiki ko ya yi ritaya, abubuwa duk sun tsaya, ko iyalai sun masa yawa, yana da tabbacin cewa ba shi da hanyar biyansa 150.
Sai ya zo yin zakka. Shin zai iya ya zame wannan 150 ɗin, ya buga masa waya ya ce 150 da nake bin ka bashi na bar maka ita zakka, ya isar masa a matsayin zakka? Amsa shi ne a'a, bai isar masa a matsayin zakka ba. Ai ita zakka, wannan tsarin ya saba wa manufar zakka gaba ɗayanta ba. Domin annabi Allah ta'ala cewa ce khudh min amwalihim sadaqatan, karɓi zakka daga dukiyarsu. Yanzu wannan ba a karɓa ba. A cikin hadithin Mu'adh ya ce fa'alimhum anna Allah aftarada alaihim sadaqatan tu'khadhu min aghniyaihim wa turaddu ala fuqara'ihim. Allah ya wajabta zakka a dukiyoyinsu da ake karɓa daga mawadatansu a miƙa wa matalauta. To yanzu wannan zamiyar bashin ba a karɓa ba a miƙa ba. Sannan in ma shi yake miƙawa to bai miƙa ba, domin lokacin da ya miƙa, ya miƙa ne a matsayin mai bashi ba a matsayin zakka ba. Da haka yanzu sunan zakka a hukunci ne, bai da haƙiƙa. Sannan zakkar nan ana yin ta ne don rarrashin zuciyar mai ƙaramin hali. Da haka da kace ka yafe masa wannan bashin, akwai yiwuwar ba zai ji wani farin cikin kirki ba. Ƙwarai da gaske. Ai ba kowa ne da an ce an yafe masa bashi sai ya ji wani daɗi ba. Ai yanzu niƙan da yake ji yanzu a fidda shi, shi kuma bashi a ci gaba da lissafi. An gane ko? Abokina Dr. Mansur Yalwa ya taɓa bi na bashin naira 20,000, sai ya samu wasu kuɗi a kan idona. Sai ya ce, abokina, ka tuna ina baka 20,000? Na ce na tuna. Ya ce to a maimakon abin da zan baka a nan. In ce wallahi baka isa ba. Wato irin wannan zance mai inganci, wannan zakka ba ta yi ba, bai ba a matsayin zakka, bai ba a matsayin zakka. Sannan akwai wani abu da yake faruwa. Shin zan iya na ɗauki zakka na ba wanda nake bi bashi da sharaɗin ya biya ni bashi na? Ina bin sa 100,000, zan fidda zakka. Na kira shi na ce, Malam Sadau, tsakaninmu akwai 100,000, haka ne? Ce to na fidda zakka, zan baka 100,000 amma za ka biya ni ɗari ta. Ka amince? To shawara ta shine a nan ka amince, in ya baka ka kaɗe rigarka ka tafi, ya kai ka kotu ya karɓi ɗarinsa. Ba shi kenan ba. Nan kuma ba muna zuga waɗanda ake bi bashi ne su ci gaba da cin zarafin dukiyar bayin Allah ba. Amma dai ana nuna wa shi mai ba da zakka ya fahimci cewa ba shi da ikon tasarrufi yin abin da ya ga dama a cikin hakkin zakka. Har kullum ina ƙara nanatawa, waɗanda Allah Maɗaukakin sarki ya hore musu dukiyar da suke yin zakka su sani cewa wannan hakkin da Allah Maɗaukakin sarki ya umarce su da cirewa, idan sun cire shi to ba nasu ba ne. Shi sa da za su yi sakaci ya ɓata sai sun biya. Da lokacin cirewa zai yi, su yi sakaci ba su cire ba, dukiyar ta halaka, sai sun biya, ya zama bashi a kansu. Kaga ba naka ba ne. To ka fahimci cewa ba naka ba ne, kayan da ba naka ba kuma to ka sani baka da iko a kansa. Yanzu in ka sharɗata mutum ya biya ka bashi da shi, ka shiga cikin hurumin da ba naka ba. Ka bashi wannan ba naka ba ne, ka nemi bashinka, amma ba sharaɗi sai ya dawo maka da shi a matsayin hakkinka ba. Sannan baka da hurumin yi masa zamiya. Sannan abu na uku, shi ma nanatawa ne, domin na faɗa a baya cewa waɗanda Allah ya hore musu dukiyar yin zakka su sani cewa hakkin da suka cire na zakkan nan datti ne.
Datti ne. Yaushe za ka yi sha'awar wannan kuɗin ya dawo maka? Yanzu idan ka zame 150 wanda kake bi bashi, 150 ɗinka ba tana cikin dukiyar bi ainiha, itan bi ainiha suna cikin dukiyarka ba, ƙazanta ce. Ya za ka yi amai kalashe? Ka fidda ita, datti ne, kar ta haɗu da dukiyarka. So idan ka rabu da ita, alabashi in ta dawo ta wata hanya baka san ma ita bace ba, ta wata hanya ko ka gada ko ka saya ko wani makamancin haka, to da sunan wani abu ta dawo maka, amma ba da irin wannan hilar, irin wannan wayan ba. Don haka a wanda yake da bashi akan mutane, zance mai inganci ba shi da hurumin yi musu zamiya da sunan ba su zakka ko sharɗanta musu dawo da wannan abin a lokacin da zai ba su a matsayin zakka. To ba mu da lokacin da za mu ƙarasa abin da ya rage mana saboda ƙurewar lokaci. Za mu haƙura daidai wannan gaba, sai Allah Maɗaukakin sarki ya kai mu sati sai mu ɗora. Karatunmu zai ci gaba insha Allah wani sati. Abin da muka yi daidai, Ubangiji Allah Ta'ala ya tara mu a cikin lada. Abin da na yi kuskure, Allah Maɗaukakin sarki ya gafarta mini. Wa sallallahu wa sallim ala nabiyil karim wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.